Azumin watan Ramadan wata ne mai alfarma, mai daraja sosai, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutumin da ya shiga watan Ramadan yana da rai, ma'ana watan Ramadan ya zo mutumin yana da rai kuma lafiyar salau, aka yi azumin har aka ƙare, Allah bai gafarta masa ba, to ya yi hasara, ya yi hasara, ya taɓe. To kaga idan wannan abun yana da wannan irin kimar kuma haka ne, to ya kamata mu mai da hankali mu ga ya za mu amfanu da wannan wata mai albarka. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya da kuma yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan yammaci na Alhamis kuma daren Juma'a, 24 yau ga watan Sha'aban a shekara ta 1436 na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine 11 ko ga watan 6 a shekara ta 2015. A darasinmu na ko karatunmu na littafin Umdatul Ahkam na Sheikh Al-Hafiz Abdulgani ibn Abdulwahid Al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala, darasinmu na nawa kenan yau? 120 da nawa ne? 22, na'am, 122. To za mu ga cewa yau ba littafin za mu duba ba insha Allah, ba don komai ba saboda munasabar halin da muke ciki. Mu yi haƙuri da littafin insha Allah sai bayan Ramadan, tunda yau shine darasinmu na ƙarshe. Na ga ya kamata mu yi magana akan azumin watan Ramadan da wasu matsaloli da suke da alaƙa da shi don mu samu fa'ida. Ibadar azumin watan Ramadan ibada ce mausimiyya. Al'ibadatul mausimiyya, musulmi koyaushe yana buƙatar a yi masa tadhkiri, a yi masa faɗarkarwa a kai. Yace ibada mausimiyya ma'ana tana da lokaci na musamman kuma zagayowa yake yi, in ya tafi sai wata shekara kuma ya sake zagayowa. Mun ga yadda harkar karatun ilimin sallah yake. Mun ga dai sallah kullum da kullum muke yin ta, yau da kullum, amma duk da haka za mu ga ba dukanmu muka ƙware a harkar sallah ba. Kullum karatu muke mu ƙara fahimta a yaya sallah take. To ballantana abin da sau ɗaya ake yin sa a shekara, yanzu kamar aikin haji. Duk yadda ka taɓa aikin haji, wata shekara ta zo za ka sake, sai ga sai ka zo ka kakkaɗe littafai kai ta karatu, in mai karatun ne kai kenan, wanda ko ba karatu yake ba dole sai an masa bita. To haka nan idan azumin watan Ramadan shi ma lokacinsa ya zagayo, akan mai da hankali don faɗakarwa, don amfanin me za mu shiga cikinsa. Wata ne mai alfarma, mai daraja sosai, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mutumin da ya shiga watan Ramadan yana da rai, ma'ana watan Ramadan ya zo mutumin yana da rai kuma lafiyarsa lau, aka yi azumin har aka ƙare, Allah bai gafarta masa ba, to ya yi hasara, ya yi hasara, ya taɓe. To kaga idan wannan abun yana da wannan irin kimar kuma haka ne, to ya kamata mu mai da hankali mu ga ya za mu amfanu da wannan wata mai albarka. A lissafin da kuka ji na ambata ɗazu, na ce 24 ko ga wata. A kwanaki a wani lokaci a wani darasi ko na Litinin ko na Alhamis mun yi magana akan bambancin sanarwar ganin wata da aka samu a lissafin da ke kalandar da mutane ke amfani da ita na Larabci. Mun san akwai su ma watannin sama ana yi, yadda ke misali a ƙasar Saudi Arabia akwai ɓangarori da dama na lissafin wata. Akwai tauƙitin Ummul Qura wanda shi suke amfani da shi a ofisoshi, yau kaza ga wata, ko da ba a amfani da shi a wajen abubuwan ibada, abin da ya shafi azumi da kuma haji, to ana ɗora shi ne gwargwadon yadda aka ga wata. Idan ganin wata ya saba wa abin da ake amfani da shi na kalanda, to ko a ofis an yi amfani da wannan, amma a lissafin ibada to na saman ake amfani da shi, maganar gani ake.
To na gaya mana kwanaki bambanci da aka samu tsakanin gani da aka samu aiko kuma da kalanda take, da kuma sarkin musulmi a nan ƙasar mu ya ba da sanarwa cewa ga ran da aka ga wata, ko kuma wata ya cika na sha'ana, wato Rajab, ba a ga komai ba, don haka an fara lissafin watan Sha'aban a ran da aka ba da sanarwar ranar 1 ga watansa. To ya saba ma yadda yake a wasu wurare. To musamman abin da ya faru tsakanin mahangar garin Kano da jihar Kano, suna da tsarin lissafin su, kuma an samu rahoto an ba da sanarwa cewa an ga wata. To sai dai labari bai isa sarkin musulmi ba har lissafin ya bambanta. Yanzu a yadda lissafin Kano yake yau 24, shine na gaya mana 24. Yadda sarkin musulmi ya ba da sanarwa wancan karan farkon wannan wata shine zai zama yau 23. To amma Allah ya sa ran Lahadi da ta gabata, a taro da aka yi na da sarkin musulmi ya yi da sarakuna da kuma malaman addinin musulunci na Najeriya gaba ɗaya, an tattauna wannan matsalar a lokacin, har take kafa kwamiti su fita a lokacin su je su tattauna akan wannan matsalar, kuma aka tattauna ta, aka warware, aka dawo kan wannan lissafi na Kano. Yanzu gaba ɗaya akan yau 24 ake insha Allah. Abin da na so mu karanta yau don samun fa'ida wani littafi ne na wani bawan Allah, Abdullah bin Salih al-Fauzan, da ya rubuta akan ahadithu siyam ahkam wa adab, hadisan azumi. Ya tara wasu hadisai ne na azumi, wanda kuma ina son insha Allah duk da yau za mu karanta wasu daga ciki ne, ba za mu iya gamawa ba don fa'ida. Insha Allah duk ranakun da Allah sa ina nan, to karatu da muke na asuba, to wannan hadisai za mu riƙa karanta insha Allah. Akwai karatu da muke bayan sallar asuba kullum a wannan masallaci, to insha Allah zai zama daga wannan hadisai su za mu riƙa karanta kullum da asuba ɗin. Yau hadisi ɗaya, gobe hadisi ɗaya, gwargwadon hali dai har watan Ramadan ɗin ya kare insha Allah. Da mukan karanta littafin Malam Uthaymin na abin nan, Majalisu Shahar Ramadan, ko to kasance mun yi shi wajen shekara 4 kenan, duk shi muke yi da asuba ɗin. Insha Allah za mu riƙa duba wannan kuma gwargwadon da yadda hali ya samu. Ya tara hadisai ne masu munasaba, masu alaƙa da watan Ramadan, kuma ya musu sharhi, ya kawo maganganun malamai gwargwadon hali don dai mu fa'idanta. Hadisin farko da ya kawo ya magana akan hukumu sabqi Ramadan bisau, hukuncin gabatuwar Ramadan da wani azumi, mutum kafin Ramadan ya wani azumi a cikin watan Sha'aban. Ya kawo an Abi Hurairata radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallama qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: la tuqaddimu Ramadana bi sawmi yawmin wala yawmayn. Kada ku gabaci watan Ramadana da azumin wuni ɗaya ko wuni biyu, illa rajulun kana yasumu sauman falyasumhu, sai mutumin da dama yana yin wani azumi da ya saba yin sa yau da kullum, to ya kayansa, shine ma'anan falyasumhu. A wannan hadisi malamin na cewa dalili ne akan hani akan yin azumi kafin tabbatar shigar watan Ramadan, da cewa mutum ya yi azumin wani wuni ɗaya, ma'ana ana jibi watan Ramadan ake sa ran za a gan shi ko gobe, to an hana ka kai azumi a kwana biyun nan na ƙarshen watan Sha'aban. Ma'ana nan ana nufin azumi na nafila tatawu'i mutlaqan mutlaqan, haka kawai mutum ya ce bari ya yi azumi da niyyar ihtiyati. Nan ya kawo mana sharhin malamai da maganganu da ke ba kowanne za mu tsaya mu bi ba, amma dai ya kawo cewa abin da ake nufi shine bi qasdi lihtiyati li Ramadan, ya zama mutum ya yi wannan azumi ne da niyyar ihtiyati. Me ake nufi da ihtiyati? Eh? To tare za a iya kiransa taren, amma ma'ana kai wani abu don gudun kar ka faɗa kuskure, shine dama ma'ana. Sai wani ya ce Tunda dai akwai kokonto akan lissafin wata, yanzu ai kun ga mun yi zancen lissafin wata, sai ya ce bari yau in yi azumi na ɗaya, in ta kama 24 a yau 29 shikenan, in ta kama 28 ma ban yi kuskure ba dai na samu laifi, ai na samu azumi na daidai. To wannan shi ake hanawa. Mun fahimci abin? Li'anna sawma ibadatun mahdudatun bi waqtin muayyan, domin ko azumi ibada ce da take an iyakance ta da wani lokaci kayyadajje sananne, wa huwa ru'yatul hilali, shine ganin wata. Don haka yin azumi kafin mutum ya ga wata ta'adda ne a hududin Allah, ke haddin Allah ne mutum ya ce ya yi azumin nan da niyyar Ramadan. Ku fahimci wannan abin da ake faɗa, an hana mutum ya wannan azumi ne in ya ɗauki cewa na Ramadan ne. Amma idan mutum ya saba yin nafilfilinsa kamar azumin Alhamis da Litinin, to ko da ka ci gaba da yin azuminka na Alhamis da Litinin, yanzu yau 24 muna sa ran a la'alla in ya zama wata ya zama 29, nawa ne kenan zai zama 1 ga wata Laraba? Haka ne ko? Yawwa, shi ne sai Laraba ko Alhamis? In yau 24, idan yau 24 ka garan Alhamis zai zama ko? Yawwa, zai zama Alhamis. To mutum misali sai ya ɗauki in yana yin azuminsa na Alhamis da Juma'a, to ran Litinin ba zai ce bari ya fasa ba, ya ci gaba da azuminsa. Amma da a ce akwai wani azumin na Talata da Laraba misali, to shi ma in mutum ya saba yinsa kada ya fasa. Mun gane wannan? To amma tunda babu wani azumi mai sunansa Talata da Laraba, sai dai idan ya zo tsakiyar wata, wannan kuma ba zancen tsakiyar wata muke ba, wata ya ƙare. Mun fahimci abu. To idan mutum ya saba yin wani azumi na wasu kwanaki sai ranar ta zagayo, to ya azuminsa bai saba ma wannan hadisi da ake magana a kai ba. Amma haka kawai mutum ya tsiri ya ce to tun da dai ga kokonton lissafi, bari in yi azumi yau, in ta kama an shiga Ramadan dai na yi, in ma ba a shiga Ramadan ba ya zama nafila. To wannan shi aka hana, shine ma'anar siyamu yawmi shakki, mutum ya azumci ranar kokonto, ran da ba a tabbatar azumin watan Ramadan ya shiga ko bai shiga ba. Al-Imamu Tirmidhi bayan wannan hadisi da ya ruwaito shi yana cewa, ko da ke ban gaya mana wa ruwaito ba ko Bukhari da Muslim su ruwaito, haka zai zo mana a cikin Umdatul Ahkam in mun zo karatun babin siyam insha Allah. Al-Imamu Tirmidhi shi ma ruwaito hadisin sai ke cewa al'amalu ala hadha inda ahli ilmi, aiki akan wannan hadisin ake a gun malamai, ma'ana malamai da wannan hadisi suke aiki. Karihu an ya ta'ajjala ar-rajulu bi siyamin qabla dukhuli shahri Ramadan li ma'ana Ramadan. Kun gani? Tirmidhi ya fito mana da abin kuru-kuru. Malamai sun karhanta mutum ya gaggauta yin azumi kafin shigowar watan Ramadan, ya yi azumi li ma'ana Ramadan, da ma'anar cewa a watan Ramadan. Allah sa mun gane wannan abu. Me yasa na yasa muka kawo wannan matsala, ko kuma nace bari in karanto mana wannan? Na san mutane suna yawan tambaya, mutum ya saba azumin sa na nafilfili, to za a yi azumi in ana jibi za a fara Ramadan ko ba za a yi ba? Akwai wannan tambayan. Wasu kuma suna tambaya akan hadisai da suka zo kan cewa idan watan Sha'aban ya zo rabi to shikenan ba a nafilar azumi. Ai akwai wannan, kun taɓa ji ila Allah, in watan Sha'aban ya zo rabi to sai a dakatar da azumi. To wannan malamin shi ma ya kawo shi a nan cewa hadisin akwai saɓanin malamai wannan akan ya inganta ko bai inganta ba. Don haka wasu malamai suna ganin ma bai inganta ba. Don haka ba a gina wannan maganar akai. Abin da ake magana a nan wannan hadisin shine mutum ya yi ihtiyatsi, ya yi abin da ake ce kewaye, ya yi azumi ana a ranar shakku, ranar kokonto, ranar da ake kamar 30 ga wata ana tsammanin gobe Ramadan, ko kuma ran 20 da wata, 29 kai ga wata ana tsammanin ko gobe Ramadan ko kuma sai jibi, sai ce bari yayi goban dan ihtiyatin ko da zai zama Ramadan din shikenan ya samu watan Ramadan, shi baya cikin waɗanda za a umarta su rama, in kuma ba Ramadan din ba ne yayi nafila. Ai wasu sukan yi wannan, to shi aka hana kawai a wannan hadisi. Allah samun gani. A banda wannan so nake mi ba wai abin nan mai gaggawa haka dai dan mu kare mu karanta wasu abubuwa dai da yawa ko mu ji matsaloli da dama. In muka bi wannan matsalar ita kadai to za mu daɗe a kai, in muka ce duk abin da ya kawo a nan za mu karanta.
Hadisi na biyu da me watan azumin Ramadan yake tabbata, me ake amfani da shi a tabbatar da azumin watan Ramadan ya shiga ko Ramadan watansa ya shiga, sai a fara azumi. An Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama la tasumu hatta tarawu al-hilala wa la tuftiru hatta tarawhu fa in ghumma alaikum faqduru lahu. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Wa fi riwayatin lahuma fa in ghumma alaikum fa akmilu al-iddata 30. Wani hadisi shi ma Bukhari da Muslim suka ruwaito na Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kada ku yi azumi hatta tarawul hilal, nan yana nufin azumi mai Ramadan. Wala tuftiru, kada ku aje azumi ku sha ruwa, yana nufin idi shi ma hatta tarawhu, har sai kun gan shi. Fa in ghumma alaikum, in kuwa aka samu gajimarai suka lulluɓe ya zama cewa ba za ku iya gani ba, an yi ko ruwa ko gajimare dai ko kuma dai wani abu ya taho an samu ghaim. Ghaim shine girgije ko gajimare ya zo, sawa'un mai ruwa ko mara ruwa, ya tare hanyar da za a ga wata ba a samu damar ganinsa ba. To shi ma sai ce in an samu wannan faqdurula, ku kaddara shi, mana ku masa takdiri. A wata riwayar ya ce fa in gumma alaikum fa akmilul iddata 30. Malamai suka ce wannan fa akmilul iddata 30 shine tafsirin wancan faqduru lahu. Mun gane wannan? Yawwa, cewa ku cika lissafi ya zama 30. Wannan hadisin ya nuna mana ashe kenan tun kafin 30 ake duba a ga wata. Ashe asalin wata ba lallai ya zama 30 ba, kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wani hadisin daban cewa nahnu ummatun ummiyya ash-shahru hakaza wa hakaza wa hakaza. Yayi ishara zuwa ga 29, ya ce mu al'umma ne waɗanda ba masu karatu ba, shine ma'anar ummiya. Yana nufin musuwa, yana nufin Larabawa, mu ba al'umma ce ta karatu ba. Wata dai abin da muka sani shine haka, yayi 10 ɗaya, ya ƙara wata 10, na uku kuma ya ɗage ɗaya. Kun ga nawa kenan? 29. Ashe kenan wata asalinsa shine kwana 29. In aka duba ran 29 aka ga wata, shikenan ya kama washe gari kenan 1 ga wata, sai a shiga sabon wani abu. In shigar azumi ne a fara, in kuma aje azumi ne a yi sallar idi. Mun fahimci wannan? To wannan hadisin abin da ke faɗa kenan, in aka samu gajimare ya hana a ga wata ran 29 ba a gani ba, to a ƙaddara cewa wata ya cika 30, washe gari kar a yi azumi idan fara azumi ne, idan kuma aje azumi ne to shi ma kar a yi sallar idi, a jira har sai ya tabbata 30 ɗin ta wuce. Washe garin kuma ba zancen aje a gano wata, kawai kwana 30 ya ƙare, domin babu kwana 31 a watannin musulunci. Mun fahimci abin? To shine abin da ya kawai ce wannan hadisi dalili ne akan wajibcin azumin watan Ramadan idza thabatat a ru'yatu hilalihi shar'an, wa annahu yajibu ikmalu sha'bana 30 yawman idza hala ghaimun aw nahuhu. Kuma idan wani abu ya shiga tsakani na wato gajimare ko makamancinsa ba a ga watan Ramadan ba, to shikenan sai a cika Sha'ban ya zama kwana 30. Wa ala wujubi ikmali Ramadana 30 yawman, haka nan kuma idan ƙarshen watan Ramadana ne ran 29 aka duba ba a gani ba saboda gajimare, shi ma kenan za a cika me? Sai a cika azumi ya zama ayi 30, sai washe gari kuma sai ayi sallah. Li'anna al-asla baqa'u ash-shahr, domin asali shine wata yana nan. Fala yuhkamu bi khurujihi illa bi yaqin. Mun fahimci zancen? Abin da yake faɗa shine me yasa aka ɗora wannan hukuncin? Idan muna cikin Sha'ban, yanzu a Sha'ban muke, to asali ran 29 ga wannan wata in aka bazama wajen duba ko wata na Ramadan ya bayyana ko bai bayyana ba, asali shine tun lokacin da muke zancen nan na magaribar ranar 29 ga watan Sha'aban, muna cikin Sha'aban ne, shine ma'ana asali, abin da ake da asali kenan. To idan aka duba ba a ga watan Ramadan din ba, to sai a koma asali. Ma'ana me ma'anan asali? Har yanzu muna cikin watan Sha'aban. To shine abin da ake nufi, li'anna al-asla baqa'u ash-shahr. Akwai bambanci tsakanin shahar da kuma Kamar da hilal, ai ko mun san duk kun san wannan. In an ce shahar, me ake nufi? Kwanakin lissafin. Yawwa. In ko aka ce kamar, ana nufin gundarin abin da Allah ya halitta ɗin nan a sama wanda ake ce ma wata. To mu a Hausance kowanne wata muke ce masa. Lissafin agun Bahaushe sunansa wata, agun Balarabe ko ba haka ba ne. Lissafin ana ce masa shahar, shine ake cewa month agun Bature ko. Shi kuma abin nan halittar Allah wanda yake sama wanda ake gani a hukuncin da shi, wanda Bahaushe ke kira dai wata din shi ma, to agun Balarabe sunansa kamar. Ranar farko fitarsa yana ƙarami ana ce masa hilal, ya cika ana ce masa Badar. To da Badar din da kuma hilal din dukka kamar ne. Mun fahimci wannan? Yau shi kuma Bature ya ce masa moon, ga month ga moon. Mu kuma Bahaushe babu, duka kawai ɗaya ne, shahar ai wata kuma wata, ga wata a sama kuma muna cikin watan kaza. Haka Bahaushe ke lissafinsa. To shi yasa ake samun wahalar wannan abin. Me yasa na faɗe shi? Ya haifar da matsaloli. Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Wasu mutane da ba su fahimci wannan ayar ba sai suke fassara faman shahida minkum ash-shahra ay faman shahida minkum al-qamara ko al-hilala. Allah ku lissafi ya ambata mana duk wanda yake halarce a lokacin da wata ya shiga, shine ma'anar wannan, ba gani ake nufi ba. Ash-shuhudu bi ma'anar hudur. Yawwa, ma'anar shuhudi shine huduri, kana nan a halarce wata ya kama, to wajibi kai azumi. Da haka kar a yi zancen wannan ayar in ana zancen maganar ganin wata, wannan ayar ba ta da alaƙa da shi. Ana zancen wanda yake halarce, yana nan mazaunin gida, ba matafi ba, kuma ba yana nan da lafiyarsa, to in wata ya kama sai ya azumi. A faɗinsa da yake cewa fa in gumma alaikum ai sutira hilalu wa ghuttiya bi ghaimin aw nahwihi, in aka lulluɓe watan shine ma'anar fa in gumma alaikum, in aka lulluɓe shi da wani abu, faqduru lahu bi dhammi dali wa kasriha, ai ma'ana ablighuhu qadrahu, shine ma'anar wannan faqduru lahu din, ma'ana ku kai shi zuwa ga abin nan gwargwadonsa, ku kai shi zuwa ga cikarsa, shi ake nufi, ku cika shi. Kana cewa faqduru lahu ko faqdiru lahu, duk karatun daidai ne, ba a yi kuskure ba. Shi ce huwa tamamu 30 yawman. Wa yu'ayyidu hadha al-ma'na riwayatu sahihaini, ya zo a cikin sahihaini, fa in gumma alaikum fa akmilu al-iddata 30, shine dai muka karanta. Wala yusamu yawm 30 min sha'ban idza gumma al-hilalu, ran 30 ga watan Sha'ban kada mutum ya ce zai azumi idan bai ga hilal ba, ma'ana dole washe gari za a yi azumi. Mun gane washe gari, domin washe gari mun tabbatar da yanzu watan Sha'aban ya cika, babu zancen ƙarin kwana ɗaya, babu wata a cikin watannin musulunci wanda yake da kwana 30. Don haka dole in aka cika 30 washe gari ya sunansa ɗaya ga wata, shi da abin da ke nufi. Sai ce wala yu'tamadu ala qawli ahli hisabi. To ba a dogaro akan maganganun masu lissafi. Masu lissafi, waɗanne lissafin? Lissafin sanin ilimin taurari, a gano cewa yau 1 ga wata, 2 ga wata, yau 29 ga wata, to gobe wata zai kama. Wannan abun a musulunce la yu'tamadu alaihi. Qad yustadallu bihi lil musa'adati ala al mushahadati wa ala ru'yati. Za a iya amfani da shi, irin kayan da suke amfani da su na lissafin, na hange-hange ne, a telescope da makamantansu da za a hango, in za a yi amfani da wannan don ya taimaka a gani, wannan ba matsala. Amma a zo a dogara da wannan ba a yi, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in mun fahimci wannan hadisi da ya ce la tasumu hatta, me ya ce? Hatta yaqa al-hisab, ba haka ya ce ba, hatta tarau al-hilala. Duk mutumin da yake jin Larabci, in an ce hatta tarau al-hilala, ya san abin da ake nufi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kuma ya faɗi wannan magana ne kada wani ya ce ai dan lokacinsa ba a irin wannan lissafin ne, ko? To tambayar shi ita ce, da gaske a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba a lissafi? Eh, ba haka ba ne, ana yi.
Akwai masu lissafi. Wannan ilimin taurari ya daɗe, ba daga baya aka fara shi ba, illa dai an yi developing ɗinsa, an sa ya ci gaba, ya zama wani abu. Mutum yana zaune da kwamfuta yanzu zai duba ga kaza ga kaza, abu kaza zai faru, ga yadda wata yake tafiya, ga yadda rana yake tafiya, duk waɗannan za a gani, kuma a ce ana sa ran ran kaza wata zai fara bayyana. Wannan lissafin ana yin sa, yana taimakawa mutane wajen gane ranaku da lokutan sallah da sauransu. Amma dangane da wata, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana wannan, to ba amfani da wancan. Allah sa mun fahimci wannan. Yau na san akwai saɓani, ko ba zan ce saɓani da gun malamai, a ra'ayoyi daban-daban a wasu ƙasashe. Akwai ƙasashen da wannan abin suke dogaro da shi. Idan ka je Malaysia, su ba ruwansu da maganar ru'yatul hilal da wani dubawa. Kawai gwamnati ta sa da kalandar su, ranar kaza ranar za a yi kaza. Wannan abun shi suke bi. To yanzu akwai masu kiraye-kirayen hatta a nan Najeriya a samu irin wannan abu. Mai alfarma Sarki Musulmi, Allah saka masa da alheri, ya sha fama da mutane daga hawansa zuwa yau ɗin nan. Da kun ga irin wahalar da yake sha akan harkar wata. Dan daga cikin abubuwan shine, Allah saka masa da alheri, yana da sha'awar haɗin kan musulmin kudu da arewa. Idan kuma mutum ya san musulmin kudu da yadda suke, daga cikin babban abin da ya dame su da saɓani da ake samu da 'yan arewa, musulmi nake faɗa, musamman gefen Yarbawa, ba abin da ya dame su irin saɓanin da ake a harkar wata ɗin nan. Ya dame su, ya dame su. Su suna ganin ba wani abu na alamar haɗin kan musulmi irin yin sallah tare, yin azumi tare. Haka a fahimtar su, har profesoshin su in suna magana za ka ga babban abin da suke mai da hankali a kai ke. Wannan yana cikin abin da ya sa Sarki Musulmi yakan bi taka tsantsan ɗin maganar ganin watan, yadda har za a iya samu in za a daidaita a yi ɗin. Wannan abin amfani ne, shi kansa makasudi ne a ce ana haɗin kai. To amma wannan ba zai sa a ɗauki maganar lissafin masu ilimin taurari ko masu gani a kwamfuta a ce shi za a amfani da shi ba. Kuma dai malamai alhamdulillah sun ba da shawarwari, kuma ana tafiya a kai. Bambancin la'alla ko da ke wannan ba cikin karatunmu, amma don mu gane, ƙara ganewa yadda zamanmu yake a Najeriya, a al'ada irin ta misali musulmin kudancin yammacin ƙasar nan da ake cewa South West ko, su ne Yarbawa. Su harkar biki tana da muhimmanci a gunsu. To shi kuma biki ba a gaya muku, ba a yin sa a ce maka ku tashi gobe ku yi shi. Su a gunsu ba yiwuwa. Don haka su ba su damu da a sa kalanda ko da ya saba wa maganar ganin wata. Su dai a sa date sananne, kwana 2 kafin an san za a yi azumi jibi, an san za a yi sallah jibi. Harkar ceremony yana da muhimmanci a gunsu. To wannan shi ya ja mana waɗannan abubuwa ɗin. In har za a yi zancen haɗin kan, to za a samu wannan. Mu kuma a nan galibi tunda ba wannan abu, kawai kowa jira yake, labari ya zo an ga wata, an sanar, a tashi. Karfe 12n dare labari zai zo, Sarkin Musulmi ya ba da sanarwa an gani, sarkin kaza, sarkin kaza, wurare da yawa, ko ina an ba da sanarwa, shikenan mutane sai su fara. Wannan ba na nufin babu wasu matsaloli ko akwai wasu mutanen da ba sa yarda da wannan, kowa san akwai wannan, tare da cewa alhamdulillah abubuwan sun fara raguwa. To wannan a taƙaice dai abin da nake so in faɗa shine hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da suka nuna mana shine yadda da labarin an ga wata ba umarni ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai an samu wani abu na tabbaci tabbace da ba, wato yaƙinin da babu kokonto cewa watan nan ya tsaya ba. Ba akan haka aka haɗa mu ba. Kun fahimci zancen nan? Magana ce ta labari, in ya zo a yi amfani da shi, in an yi kuskure baka da laifi. Yanzu wannan abin wane ne fi sauƙi? Da ka tsananta wa kanka sai ka gani da kanka, kuma la'alla kai kuskuren lissafin, da kuma ka yadda da labari kamar yadda wanda ya fi kowa daraja a duniya yadda da labari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune kawai aka kawo masa labari daga bayan gari, wani ya shigo ya daga tafiya, ya ce shi a bayan gari ya ga wata. Shi kadai ne ma, shi bai kafa shi da ya ce ka je ka nemo shi da ba, shi kadai ya ba da labari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya yadda, ya ce a sanar wa mutane a tashi da azumi. Kaga idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yadda da labari, wane ne kuma ba zai yadda da shi ba? Sannan a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan abun na ilimin taurari akwai shi, amma kuma ba a gun Larabawa ba.
Akwai waɗanda suke da harkar ilimin taurari a cikin sauran civilizations da suke kusa da Larabawa, za a iya tambayar su su ba da lissafi. Yahudawa ma suna da wannan lissafin, tare da cewa Yahudu a asalin addininsu su ma da wannan watannin na sama suke amfani a tsalin asalin addinin Yahudu. To don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake gaya masa habbai, mu al'umma ce ummiya, marasa rubutu da karatu. Abinda muka sani shine wata kaza ne, haka ne, haka ne. Kako wannan duk rashin karatun mutum har kurma haka yake lissafi, ko ba haka ba ne? Da haka duk wanda kai masa haka ɗaya, haka biyu, ka ƙara, ya gane 29. Don haka wannan abun ba magana ce ta neman wani level of precision, cewa sai an zama precisely lalle mun tabbatar da watan nan ya tsaya ko bai tsaya ba. Ba haka ba ne. Addininmu mai sauƙi ne, ba haɗa mu da wannan lamarin ba. Da haka ba buƙatar da Allah ya ta da hankali, wani Alaramma a ƙauye ya tattare da shi da mabiyansa ba su yadda da azumin rediyo ba, wannan shi ma bai yadda da kaza ba, ai azumin sarakuna. Wannan duk rashin karatu ne. In labari ya tabbata shugabannin nan namu da muka yadda da su na musulunci ne, ba na gargajiya ba kamar da muke cewa, sun ba da labari, domin labarin nan daga ina suka samu? Duk sarki ba daga aljihunsa yake fitowa da watan nan fa ya ce jama'a gashi ba. Jama'ar ne suka gani suka kawo masa labari. Abin da ya yi shine abin da ake cewa tantancewa, a tantance, a tabbatar da wanda ya kawo labarin nan ya san abin da yake, adali ne, sananne ne a gari, mai hankali ne, ba wawa wawa ba ne, ba garma garma ba, kuma ba shirme yake ba. Shikenan sai a karɓi labari. Labarin nan in ka karɓe shi kai aiki da shi, ba ka da zunubi fa a gun Allah. Wai duk abin da muke a ibadar me muke gudu ne? Ba zunubi muke tsoro ba? Ai kowa so yake dai a ce yayi abin da Allah ba zai kama shi da laifi ba. To in ka karɓi labarin nan baka da zunubi. Ka kaddara sarkin musulmi a lissafinsa ya kuskure, ko mai kawo masa labari ya kuskure, to idan ka yarda da wannan labarin kai aiki da shi, azuminka a ƙarshen wata ya tashi ko 29 ko 28 kai misali bai cika ba ko, ai shine sai hankalinka ya tashi. Mai kamata yayi a ce ka cika 30, to yau ga wata an gan shi, kuma kai kana azumi na 28 saboda ka yarda da labari. Misali in ya faru haka, kana da zunubi a gun Allah? Babu ka da zunubin komai a gun Allah. Saboda me? Ka yi da'a ga umarni. Duk wanda ya da'a ga umarni ba ya samun wannan laifi. In akwai mai laifi shine asalin wanda ya kawo labarin aka ɗauka, ba ma sarakunan ba, domin su suna tantancewa irin gwargwadon ijtihadinsu. In suka yi wannan to ya wadatar, su ma laifinsu ya sauka daga nan wurin. Don haka ina so da Allah yan uwa mu faɗakar da mutane, wannan harkar rashin karatu ne yake kawo ta. A daina saurarawa irin waɗannan abubuwa. In dai labari ya zo an ga wata ɗin nan, ai aiki da shi. In an yi kuskure za a ce jama'a an yi kuskure, don haka kowa a ƙarshen bayan watan Ramadan ya gyara. In ƙari ne ka ƙara ɗaya, ba a yin 31 dama ko yau ran da aka ce 31 za a kama. Misali da tafiya ce mutum ya yi a wata ƙasa, an fara azumi wani lokaci, sai koma wata ƙasa, su kuma ran da ake idi a Najeriya su kuma ranar azumi suke yi. Mun taɓa wannan zancen wannan bara ko? Me za ka yi in ka samu irin kanka irin wannan hali? Sai ka yi azumin wancan ƙasar, ƙasar da kake da ita za ka yi amfani. Mun fahimci abin yau, amma ba a yi kuma 31, sai dai ka saurara idi ne, ba ka fito cikin mutane ka ci ba. Mun gane wannan yau, amma ran da ake idi a al'umma to a ranar kai ma za ka yi. To nan dai maganganun suna da yawa. Abinda malamai suke ambatawa dai gaskiya shine kar a yi amfani da maganar lissafin nan, amma a yi amfani da maganar gani, domin ita ce abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haɗa mu da ita. Ya ce wala yu'tamadu ala qawli ahli al-hisabi fi dukhuli ash-shahri wala fi khurujihi, li'anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, domin ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama allaqa al-hukma bir-ru'yati la bil hisabi, war-ru'yatu yudrikuha al-khass wal-'am wal-jahilu wal-alimu, wa hadha min yusri shari'ati. Idan mutum ya dubi yadda shari'ar musulunci fa take, ta bambanta da shari'ar wasu addinai, ta bambanta hatta da addinin Kirista, ta bambanta da addinin Yahudawa. Yanzu a addinin Kirista abin da yake rubuce a cikin littafai da Bible da ko New ko Old Testament da kuma sauran littafansu daban, abin da kuma coci ke ba da umarnin a yi daban. Saboda su suna da wannan tsarin alkohnoti ake ce masa, su suna da irin wannan tsarin.
Amma a musulunci mu ba mu da shi. A musulunci addini ne mai na sauƙin duk umarninsa, to kowa zai iya shi. Ba addini ne na iya talakawa ba, ba addini na iya masu kuɗi ba, a'a, addini ne na duk al'ummar musulmi. Duk mai la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, addinin musulunci zai sauƙaƙa gare shi. Amma su a wurin wasu addinai din zaka ga suna tsarin irin waɗannan abubuwan. Da haka musulunci, annabin sallallahu alaihi wasallam, abin da ya haɗa mu da shi shine maganar ru'ya, ba maganar lissafi ba. In da an haɗa mu da maganar lissafi, lissafin wa za mu bi in aka samu saɓani? Kowa kenan zai bi nasa lissafin, to kuma ba kowa iya lissafi ba. Da haka shi yasa duk shari'ar musulunci ana haɗa ta ne gwargwadon yadda talaka zai iya, jahili zai iya, mai kuɗi zai iya, malami zai iya, mai sarauta zai iya, wanda ba mai sarauta ba zai iya. Tunda ku haka ne, to sai a haɗa mu da abubuwan da ba sai an wahal da mu ba. Allah maɗauki kyauta. Wa qad dalla al-hadithu ala anna sawma aw al-fitra la yajibu ala al-ba'idi an makanin ru'yati idha ikhtalafat al-matali'u. To nan kuma wani zance ne, saɓanin mahanga da ganin wata da akan samu. Wata ƙasar yau sun gani, wata ƙasar ba su gani ba. Me hukuncin wannan? Ko a wani gari, wani ɓangare na wata ƙasa an gani, inda suke bin tsarin shugabancinsu daban, wani ɓangare na wata ƙasar su kuma ba su gani ba. Wannan shine abin da yake damu mutane sau da yawa. Sai a ce ya za a yi yau a ƙasar Saudiya ana sallah, mu kuma muna azumi, ko a ƙasar nan mu muna sallah, can ana azumi. Sai ga mutum ya damu, wai ko addinin ba iri ɗaya ba ne. Wannan duk kar ka damu kanka. An samu irin wannan zamanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A Sham ran da suka yi azumi daban, har wani ya zo daga Sham ɗin ya zo Madina, sannan ma aka samu labari su sun ga wata jiya, yau suke idi. Ya zo kuma Madina ya ba su labari, ai jiya an ga wata, yau ana idi a ƙasar Sham. Mun kuma nan yanzu washe gari kuma Madina suka yi nasu. Babu wanda ya ce waɗancan sun yi daidai, waɗannan kuma nasu ba za a karɓa ba. Ba haka ba ne. Naka in an samu saɓani gwargwadon inda shugabanci ke tafiya, wannan ɓangaren na ƙasa sun gani a wuri kaza sun ɗauka, wannan sun gani, wannan duk ba sunansa rabuwar kan musulmi ba. Allah sa mun gane wannan. Duk lokacin da aka yi karatu mutane suke fahimtar abubuwa, to ba komai za su ɗauke shi ya zama alama ta tashin hankali da wata damuwa ba. Insha Allah babu damuwa. Don haka nan zancen da ake shine, in 'yan wata ƙasa sun gani wasu ba su gani ba, to babu tilas. Akwai saɓanin magana cewa akwai ittihadul matali'i ko dole a yi itibarin ikhtilaful matali'i. Abin da ya fi sauƙi da ra'ayin malamai shine ikhtilafin nan a ɗauke shi. Mana in wannan ƙasa sun gani su yi ran da suka gani, waccan ƙasa sun gani su yi ran da suka gani. Wannan ba wata alama ce na cewa to kaga musuluncin ma duk daban-daban, Kirsimeti rana ɗaya ake, amma shi sallar idin musulmi kullum da saɓani. Wannan emotion ne na wanda kawai yake so ya ga wai an haɗa kai ba tare da ya san asalin shari'a ba. Za ka bi asalin shari'a, wannan duk ba rikici, wannan su yi nasu, wannan su yi nasu. Amma in kana wani gari da sarkin garin da shugabancin garin za su yi idi a ranar, to kai idi ranar tare da su. Wannan shine umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah samu dace. Sai wayan bagi an yu'na bi hilal sha'ban hatta tu'rafa lailatu 30 allati yutaharra fiha hilalu Ramadan. Yana daga cikin abin da yake da muhimmanci mutane su damu da sanin lissafin watan Sha'ban. Mutane da yawa galibi ba ruwansu da neman masu ga wata. In ka ji wani yana zancen ganin wata, to azumi ne ya kusa. Amma sauran watanni ka yanzu da za a lissafe ma a ce wani ma ya faɗa maka sunayen watannin ma wani bai sani ba. Ko ba haka muke ba? Inda za a ce a rufe ƙofar masallacin nan ba mai fita sai kowa ya lissafa watannin nan guda 12, sai ka faɗe su a jere a jere ba ɓata, wani ba zai iya fita ba. Ba insha Allah ba yawa, ni a tsammani na ba yawa. Wani ya ce da yawa, ni dai a tsammani na ba yawa. Yawwa, to zaka ga mutane da yawa ba su damu da yaushe Muharram ya kama ba, yaushe Safar ya kama, yaushe wannan, yaushe wannan ya kama, duka ba ruwansu. Amma ana cewa azumi kowa zai zo, mu ba mu yarda da labarin rediyo ba. Da kuma ba ruwansa da la rediyon, la dubawa da idan nasa, duka ba ruwansa. Ina ga ya kamata ilimi dai da ake yi insha Allah ya fidda mutane daga irin wannan hali. A manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa uhsu hilal sha'ban li Ramadan, yana ba da umarni ku yi lissafin watan Sha'ban domin Ramadan. Haka kenan ashe damuwa da watannin nan Ba iya Ramadan din za a damu da shi ba, a damu da hatta watan Sha'aban din a san lissafinsa. Yadda yawa daga mutane ka tambaye su yau nawa ga watan nan na sama, wani ma ka tambaye shi dama ce na sama ko na bature. To an ce na saman dama ya fi nisa, wani mutane da yawa ba sani ba, sawa'un yana albashi ko ba shi da albashi, wani bai damu ma da wannan watan ba aslan. To ya kamata a riƙa sani din, a damu. Alhamdulillah dai gaskiya akwai canji, ba irin yadda ake shekaru 30 40 baya da suka wuce, lamarin gaskiya ba haka yake ba. Allah dai ya kyauta. Akwai wata magana har yanzu na san bara ta zeho an yi tattauna a kanta, ya kawo mana ita ne, yana cewa wa idza qamatil bayyinatu ba'da tulu'il fajr aw athna'in nahari bi dukhuli Ramadan bi ru'yati al-hilal al-lailati al-madiya. Bara ai mun shiga wannan yanayin ko? Ko? Bara ne ko bara wancan? Bara ne aka yi ta fatawoyi har azumin ya kare, ko fatawa ake ta yi akan wannan. Kullum sai wani ya tambaya akwai ramuko ko ba ramuko. A cikin ma'ana shi ba da tulu'il fajri, bayan alfijir ya keto, aw athna'in nahari, ko kuma ma da rana, rana kurukuru, sai labari ya zo bi dukhuli Ramadan bi ru'yati al-hilal al-lailati al-madiya, sai labari ya zo cewa an ga wata jiya. Kaga kenan ya kamata a ce yau an tashi da azumi. To in aka samu irin wannan yanayi, malamin nan da ya rubuta littafin yake cewa fa innahu yajibu al-imsaku anil mufattirati baqiyati al-yawm, lakinnahu yawmun min Ramadan, ay likaunihi yawmun min Ramadan. Yace wajibi mutum ya kame bakinsa a wannan wuni. Kana samun labarin cewa jiya an ga wata, ko ka ci abinci ko baka ci ba, to sai ka tsaya, domin kuwa a cikin watan Ramadan kake, alfarmar watan Ramadan ta hau kanka. Lima warada an Salama ibn al-Akwa, saboda abin da ya tabbata daga Salama ibn al-Akwa radiyallahu anhu qala amara annabi sallallahu alaihi wasallam rajulan min Aslam an azzim fi nasi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci wani mutumi daga kabilan Aslam cewa yayi sanarwa, ya shela a cikin mutane, anna man akala falyasum baqiyata yawmihi, wanda ya ci wani abu to ya azumci abin da ya rage na wannan wuni. Ma'ana kenan ka ko ka ci abincin to ana buƙatar kai mai ka kama baki, shine ma'anar falyasum. Wa man lam yakun akala falyasum, wanda bai ci ba shi ma ya azumi. Fa innal yawma yawma Ashura. Don wannan hadisi yana cikin hadisan dama da aka hujja su akan waccan mas'ala in ba ku manta ba bara. Amma sai ce wa yajibu qada'u dhalika al-yawmi ala al-azhari min aqwali ahli al-ilm. Yace wajibi mutum ya rama wannan wuni akan mafi bayyana daga cikin maganganun mutane, tare da cewa an samu wasu malaman da suka saba haka, daga cikin su akwai malam Ibn Taymiyyah. Wannan kuma shi jawo wannan abun, wanda ya ɗauki magana Ibn Taymiyyah, kun ga baran nan haka aka yi ta ce a kai ba komai, ba wani zancen ramu ko kawai ku ci abincin ku, ma'ana ku ci gaba da azumin ku, kuma ba zancen ku rama daga baya saboda wancan hadisi. To sai ce wa qad qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah yajibu al-imsaku wa la yajibu al-qada. Za a yi imsaki amma ba wajibi ba ne a yi abin nan ramuko. To bara na san a irin wannan tattaunawa da aka yi akwai wanda suka dangana wa Ibn Taymiyyah ma har cewa imsakin ma suka ce babu. A'a, Ibn Taymiyyah ya ce ai imsaki, imsaki shine ka kama baki, amma kuma ya ce ba wajibi ba ne karama. Wa tabi'ahu ala dhalika tilmizuhu Ibn al-Qayyim, haka Ibn al-Qayyim ya bi shi, li'anna al-ahkama la talzamu illa bi bulughi hal lil mukallaf. Shi kuma ya kalli wata matsala ce usuliyya, cewa hukunci yana hawa mutum ne idan labarinsa ya same shi. In labarinsa bai same ka ba to babu zancen abu bai hauka ba. Wa qad ja'ala shari'u hukm al-mukhti'i wan nasi wahidan falyasih sawmuhu. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sanya hukuncin mai mantuwa da kuma wanda yake misali wanda ya kuskure, cewa dukansu su cika azumin su kuma sauran azumin su yayi. Idan mutum ya ci abinci da mantuwa, me hukuncinsa? Ya zo ya tabbata a hadisi, kana azumi sai ka manta ka ci abinci, me za ka yi? Ka ci gaba da azuminka, Allah ne shi da kai shayar da kai. Wannan hukuncin yana nan. To ya ce tunda an karɓi wannan, to wancan ma wanda bai samu labari ba sai da safe bayan ya ci, to shi ma hukuncin ne bai zo masa ba, don haka ya ci gaba da imsaki kuma sannan azuminsa ya yi, ba zancen ramuko. Shi ne dama mahangar malam Ibn Taymiyyah a wancan saɓani. Sauran ku malamai sun saba masa akan wannan, akan ka'idar cewa ba a yin azumi in ba a yi tabyitin niyya ba minan laili. Duk wanda bai yi niyya da daddare ba, To ba zai azumi sai idan azumin nafila ne. Azumin nafila ana yin niyyarsa da rana, yau ana niyyarsa da rana, amma Ramadan dole sai an yi niyya kafin alfijir ya keto. Wannan shine saɓani. To kuma saɓani ne na malamai, ba na ɗaliban ilimi ba, balantana a ta baje ƙwanji ana hasukan wani da wani. Ijtihadodi ne na malamai, kuma wanda wannan ya ɗauka bisa wannan fahimta ba shi da matsala, wanda wancan ya ɗauka shi ma bisa wancan fahimta ba shi da matsala. Kowanne malami dai yakan ce ni a gani na kaza yafi, ka iya zuwa gun wani kuma ya ce ni a gani na kaza yafi. Amma duka ijtihadin duk ba yau aka fara shi ba, shekararsa 800 ko sama da haka. Da haka ba wani abu ne sabo wani malami a zamanin yanzu zai zo da shi ba. To hadisi na uku, mu ƙyale wannan haka. Albisharatu bi Ramadan, yin bushara da shigowar watan Ramadan. An Abi Hurairata radiyallahu anhu, daga Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce atakum Ramadan, watan Ramadan ya zo muku, shahrun mubarak, wata ne mai albarka. Faradallahu azza wa jalla alaikum siyama, Allah Maɗaukaki ya farlanta muku, ya wajabta muku azumtarsa. Tuftahu fihi abwabu sama wa tughlaqu fihi abwabu aljahim. Nan haka ya ce abwabu sama, ne ana cewa a wata riwayar abwabul janna. Wa tughlaqu ko wa tughallaqu ko wa tughallu kai wa tughallu fihi maradatu shayatin, kangararrun shaidanu ana daddaure su. Lillahi fihi lailatun khairun min alfi shahr, a cikin wannan wata Allah yana da wani dare wanda wannan daren ya fi watanni ɗaiɗaiɗai har guda 1000. Man hurima khairuha ko man hurima khairaha faqad hurim, duk wanda aka haramtawa alherin wannan dare to an haramta masa. Haramtawa nan ba haramtawa ta cewa abu haramun ba, ma'ana duk wanda aka hanawa shi ake nufi. Wanda duk bai samu wannan dama ta Lailatul Qadr ba to hakika an hana shi, yayi hasara kenan na alheri mai yawa. Al-Imam Ahmad da Nasa'i suka rawaito na hadisi da isnadi sahi. Wannan hadisi bishara ce ga bayin Allah cewa watan Ramadan ya zo, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana baiwa sahabbai ne labari cewa ga watan Ramadan yana zuwa. Wannan kuma ba labari ne kawai ba, a'a labari ne da cewa wannan babban lokaci yana zuwa, wannan babban zamani na ibada gashi ya zo. Yuqaddiruhu haqqa qadrihi as-salihuna al-mushammirun, dukkan mutane salihai waɗanda suke zage dantse domin ibada to kintsa masa suke. Da haka shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har ya faɗa. Me ya fa'idar a faɗa kafin zuwansa? Dan ya san masu ƙoƙarin bautar Allah shiryawa za su yi domin bautar Allah. Shi yasa idan watan Ramadana ya zo ba laifi a riƙa bushara. Ya tabbata sahabbai suna yi, barkanmu da shiga watan Ramadan, barkanmu da shiga watan Ramadan. Kamar da za mu ga yanzu mutane sun fi damuwa da na Juma'a ɗin nan, duk sati, duk Juma'a da safe za ga ana ma text ko Juma'a karim. Malamai sun ce wannan bid'a ne. Yau ba shi da asali a sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa duk Juma'a in ta shigo ana wa mutane barka da Juma'a. Yau bai zo ba, amma a Ramadan da Idi ya zo. Mun fahimci wannan saboda wannan aikin sahabbai shine ma'aunin mu. Tunda dai wannan abun zai yiwu a iya yin sa a zamanin su ko ba zai yiwu ba, da zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yiwu a iya yi ko ba zai yiwu ba? Zai yiwu. To duk abin da zai yiwu a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ba a yi shi ba, to bai halatta wani ya zo ya yi shi a matsayin ibada ba. Dan haka da Allah ku daina aika text text nan Juma'a karim, Juma'a waye, wani ma larabcin duka ji abubuwa dai ga sunan iri iri. Yawwa, ba shi da asali. To ya inganta amma dangane da shigowar watan Ramadan ayi wa inna buluga Ramadan ni'matun azima, ni'ima ce babba zuwan watan Ramadan alaman balaghahu wa qama bi haqqi, akan dukkan mutumin da watan Ramadan in ya zo ya same shi kuma mutum ya tashi ya tsayu da haƙƙin Ramadan din, fa qama lailahu wa sama nahara, yayi sallar dare yayi kuma yi azumi, wa raja'a fihi ila maulahu min musibatihi ila ta'ati, min ma'asiyatihi ka ila ta'ati, ya koma zuwa ga Ubangiji daga saban Allah ya koma wato da'a ga Allah, to haƙiƙa wannan ya tsira. Wa min al-ghaflati anhu ila dhikri, haka nan kuma ya bar abin da ya shafi gafalar labuwa da Allah ya koma zikirin Allah. Wa min al-bu'di anhu ila al-inabati ilayhi, kuma daga nesa daga Allah mutum ya koma kusanci zuwa ga Allah. To wannan watan wannan abubuwan ne.
Watan neman gafara, watan zikiri, watan karatun Alƙur'ani. Al'imam Malik ibn Anas a rawaito da gare shi cewa idan watan azumi ya zo na Ramadan, to ana aje darasin hadithi, sai aje darasin hadithi, sai a koma karatun, ba shi da aiki sai karanta Alƙur'ani. Shi yasa zaka ji an ce wani yayi sauka sauka daga farkon karatun Alƙur'ani zuwa ƙarshen sa, ka karanta daga farko har ƙarshe, wannan ni'ima ce babba. Wani yanzu ka tambaye shi ya taɓa sauka, zai ce maka bai taɓa yi ba. Ko wani ya karanta ɗin ma fa bai iya ba. Tsakani da Allah, a yanzu akwai waɗanda ba su iya karanta Alƙur'ani ba. A bashi Ƙur'anin ya riƙe a hannunsa ake nufi ya karanta, ba haddacewa ba. Zai iya karanta maka daga Fatiha ya sani, zai iya karanta duk ayoyin Baƙara, zai iya karanta masu. Da yawa daga cikin samarin mu fa ba ruwansu da wannan. Sai wanda zai yi sai a ce masa ustazu ustazu, amma shi wanda shi ba ustazu ba ne, dan gaye ne, ba ruwansa, to shi yana ga kamar wannan harkar ba tasa bace. Abin ba haka ba ne ya ƴan uwa musulmi. Ka dage kai amfani wannan lokacin. Wannan fa littafi ne da babu littafin da ya kai shi, babu littafi da ba kuskure a cikinsa sai wannan littafin. Babu littafin da karanta shi harafi ɗaya in ka karanta kana da lada sai wannan littafin. Lada 10 kowane harafi ɗaya. Ko in ce za a baka aikin kirki 10, ladan Allah Allah ne kawai san shi. Yawwa, don akwai bambanci tsakanin ladan aikin kirki 10 da kuma a baka lada 10. Aikin kirki 10 ma'ana a ninka maka wannan abun har sau 10. To kowane harafi ba, yanzu in ka ce bismillahir rahmanir rahim, harafi nawa ka karanta? 19. Nawa za ka samu? 190. To kowane ɗaya fa ya fi duniya. A 190 ɗin kowane ɗaya ladan da za a baka ya fi duniya. Wannan duniya da kake ta fama a kanta, ai ta faɗa a kan fili, ai ta rikici a kan fili, ko? To gidan aljanna da za a baka fa ya fi duniya da abin da ke ciki. Allah subhanahu wa ta'ala ya kyauta mana. Shi yasa Allah yake yabawa alladhina yu'minuna bil ghaibi, ko wanda suka fara samun yabo a cikin Alkur'ani bayan an gama da Fatiha a cikin Suratul Baqara, su ne alladhina yu'minuna bil ghaibi. Me yasa ake magana gaibin ne? Saboda kun ga Allah gaibi ne, haɗuwa da shirin tashin alƙiyama gaibi ne. To yadda da wannan abun, zaka ga wasu suna sakaci ne da harkar addinin, ko a zuciyarsu kamar ba su yadda ma za a haɗu da Allah ɗin ba. Har wani in an masa wa'azi abubuwan ce wai kai lahiran nan waye je gano ne. Wannan maganar idan mutum da gaske faɗe ta har zuci zai kafirta, bai yadda kenan akwai tashin alƙiyama ba. To wasu gani suke idan ba abin da za su samu easy cash gashi yanzu a hannu ba, ba ruwansa da zancen an rubuta lada, in ka karanta da lada ce to Allah dai ya ba mu lafiya, Allah ya gafarta mana, sai a ci gaba da laifi. Dan Allah ƴan uwa mu yi wa kanmu wa'azi. Wallahi wannan wata manzon Allah ne fa sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, an ji shi yana cewa amin, shine aka tambaye shi me ya faru, sai yake cewa duk mutumin da ya zauna da iyayensa sun girma suka mutu, kuma Allah bai gafarta masa sakamakon ɗa'ad da ya musu ba, sannan suka mutu ba sa shiri da shi, to ya taɓe. Kuma an ce ya taɓe, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amin. Wanda aka ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallam bai masa salati ba, shi ma ya taɓe. Sannan wanda ya rayu a watan Ramadan, ya shiga Ramadan, Ramadan har ya fita, Allah bai gafarta masa zunubai ba, ya shiga Ramadan din bai canza shedul ɗinsa na saɓon Allah ba, yana nan akai, to wannan shi ma ya taɓe, yayi hasara. Allah ya tsare mu, Allah ya sa mu samu damar amfanuwa da waɗannan lokuta. To ba mu yi komai ba har an ce lokaci. Bari mu ga wanne ne hadisi na gaba, mu ɗan yi sauri. Wujubi siyami Ramadan wa muqawwamatihi. To hadisi na abin nan, annan Nabi sallallahu alaihi wasallam qala buniyal islamu ala khamsin, wannan kun san shi ko ba sai mun tsaya kansa ba. A banda nan akwai hadisi na gaba, kullu amal ibn adam yudha'afu alhasana bi ashri amsalha ala 700 dhifin. Shi ma wannan hadisin ne na san kun sani. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗi, qala Allahu, annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa qala Allahu azza wa jalla illa as-sawma fa innahu li wa ana ajzi bih. Banda azumi, duk aikin dan adam ana ninka masa shi, za a ninka masa. Idan kai aikin lada ɗaya a baka 10, har za a yi ta ninkawa har zuwa 700. Amma banda azumi, Shi azumi a lissafin sa yake. Allah maɗauki ya ce illa sawm fa innahu li, shi azumi nawa ne. Wancan kwa na bawa ne, shi yake yi zai samu ladansa, amma azumi na Allah ne, wa ana ajizi bihi. Bai tsaya gaya mana ma mai ladan azumi ba. Kun ga ashe kenan ya kamata muhimmatu mu roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu watan Ramadan. Yana cikin addu'ar da magabata suke yi, suna cewa sukan yi wata 6 suna roƙon Allah ya kai su watan Ramadan. Idan kuma watan Ramadan ya wuce, suna yin wasu wata 6 suna roƙon Allah ya karɓi ayyukansu da suka yi a watan Ramadan da ya wuce. Wannan fa masu yin aikin kirki ne. Wani ya maka sauka 7 a watan azumi, saukar karatun Alƙur'ani, ya karanta shi da ta'anni, ba irin fififi da sauri yadda mutum bai zai fahimci me yake ba. Ana son mutum ya karanta da ta'anni, da rawiyya, da tadabbur, yana lura, yana tuntuntuni da ayoyin Alƙur'ani. To ya karanta, ya je ya dawo ya sauke. Ka aje komai da kake yi sai wannan. Yana cikin manya-manyan ayyuka, saboda lokacinsa kenan. Kwanan nan ai muka karatu a darussan kowanne aiki a yi shi a lokacin da ya dace shine mafifici aiko. To in watan Ramadan ya shigo, daga cikin manya-manyan abin da za ka yi shine waɗannan abubuwan, da karatun Alƙur'ani, da taimakawa marasa shi. A kula da wannan abu, taimakon wanda ba shi da shi a watan Ramadan, ladansa shi ma daban ne. Na haka da Allah kar amanta wannan. Komai kankantar abin da ke aljihunka, ɗauko ka bai wanda ba shi da shi. Kuma irin abin nan da za ku iya, ko da ke da lokaci ya ƙure, a ce a tsatsara tsarin yin iftar masallatan kowace unguwa, 'yan unguwar su haɗa wani kuɗi da za su sayo kayayyaki a kai a riƙa yin kunu, ana sayo ƙosai ko ana sayo wake, ana yin ƙosan a wani gidan, a ɗauko shi a kawo masallaci. Duk wanda yake nan ya karya da wannan abun, ladan da ake samu akan wani abun ba kaɗan ba ne, kuma ba wani abu ne mai wahala ba, ko ba haka ba ne? Amma sai ga mutum ya zo shi kaɗai ya zo masallaci, yana sauri, yana tunanin matarsa ta kintsa masa abubuwa da yawa, yana can zai sauri, ba zai gayyaci kowa ba, shi kaɗai zai je laƙume kayansa. Wanda ba su da shi ɗin nan a taimaka, a taimaka, a riƙa jan su jiki. In ba a je da su gidan sun ci duk abin da ka ci ɗin ba, da ko wani abu na ciki ka zo musu da shi a masallaci inda suke, za su ji daɗi. Wani fa iya wannan abin da ake kawo a masallacin nan shi ne fa karyawarsa. In bai samu wannan ba shi kenan, shi ba shi da shi. In ya je gidan ba komai, kunun wani ba shi da geron da zai yi. A halin da muke ciki ɗin nan na tsabar talauci, yana da kyau da Allah mu taimaka wa junanmu akan wannan ɓangare ɗin. To dole ne mu tsaya nan tun da dai lokacin yayi. Dama abin bai isa a ce an ɗauko duka matsaloli an tattauna ba, amma dai mu ji abubuwan farko-farko na shiga watan da kuma abubuwan da ake buƙatar mu yi da kuma neman yardar Allah subhanahu wa ta'ala a wannan wata, shine abin da za mu iya tattaunawa akai a wannan karo. Yan uwa da muke sallah asuba kuma da su a wannan wuri, za mu ci gaba da karanta wannan littafi gwargwadon yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya sare mana. Muna fata Allah sa mu shiga wannan wata na Ramadan lafiya, cikin ƙoshin lafiya, kuma mu samu fa'idar da ake samu a ciki da ƙarin imani. Allah sa muna cikin waɗanda za a yanta daga cancantar shiga wuta zuwa cancantar shiga aljanna. Allah ya sa mu cikin salihan bayi. Allah ya ba mu damar karanta Alƙur'ani da fahimtarsa. Allah ya ba mu ladan da ake samu a wannan karatu. Allah ya taimake mu ya zama watan Ramadan ya zama mana garan bawul da gyara, yadda bayansa za mu zama mutanen kirki da suka fi haka. Allah subhanahu wa ta'ala ya sare mana, Allah ya karɓi ibadunmu baki ɗaya. Wannan shine ƙarshen darasi kafin Ramadan. Ran Litinin insha Allah babu karatu na littafin tauhidi, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu ƙarshen, wato bayan sallah, bi idhnillah ta'ala za a sanar da ran da za a ci gaba da waɗannan darussa yadda aka saba su. Muna addu'a Allah saka wa kowa da alheri. Wanda duk ya zo wannan wuri muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta masa zunubansa, wanda ya sani da wanda ma bai sani ba. Allah ya haɗa fuskokinmu akan aljanna. Allah tabbatar da mu akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shugabanninmu Allah ƙara taimakon su akan aikin kirki. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ga mai martaba sarki tafiya da ya Allah ya kai shi lafiya, ya dawo da shi lafiya. Allah kuma ya taimake shi akan abubuwan da ya sa a gaba. Sauran shugabanninmu baki ɗaya, dukkan ayyukan alheri Allah taimake su akan yi, abin da kuma yake na sharri ne Allah kaɗe su daga aikata shi. Mu ma Allah ba mu tawfiki akan yin abin da ke shine daidai, Allah ya nesanta mu daga abin da ba daidai ba. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Oho, to Za ta iya ramawa idan ana saura kwana 2 kafin Ramadan? A ƙwarai, ana bin ki azumin kwana 2 kuma saura kwana 2 Ramadan, to ki rama wancan kafin wannan Ramadan in ya zo, ai alheri ne, dan baki da tabbacin wannan Ramadan din zaki fita lafiya ko kuma ma kila ma ba rai. Don haka abin da ake bin mutum bashi, ai ranar da Ramadan din ya shiga ne ba a yin wani azumi. Yau amma wanda ake magana a nan, abin da muka karanta a hadisi, azumin nafila ake faɗa. Shi ma azumin nafilan ku gani mutlaka aka hana, amma wanda ya saba yin wani azumi na Alhamis da Juma'a da Litinin misali, to zai iya yin sa ko da ana gobe Ramadan in yayi ba matsala, saboda ya saba yin sa kuma ya zo masa ana gobe Ramadan ba komai, dan bai yi abin dan ya saba sunnar Manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. To Allah ce.